Wani babban yaya ne ya mun magana, yake gaya mun wai me yasa Hausawa mutanen namu ba su aikin fassara. Na ce wai translation, ya ce eh. Sai nake ba shi opinion, na ce wai ko yana da idea akan wannan abu, ya ce no, but ya sani dai ana training. To kawai ni ma na je na yi research ɗina akan aikin fassara. Mutane na, yau za mu yi magana ne akan aikin fassara, translator. Kai da kake UK ko kana nan a Europe ko a Germany ko Italy, ka iya Italian, ka iya Spanish, ka iya German, me kake yi da waccan yare? Ba ku sani dai language is very very important. Language da akwai business da zaka iya yi da language da ka iya ɗin nan. Assalamu alaikum mutane na, ya gida, ya yau? Taku ce Hadiza. Ku ga wannan video, bayan na je na yi research ɗin nan, na ce wai kai, ya kamata dai in yi video akan aikin nan. Sai na ce ya kamata dai in ɗan yi magana akan nan. Kun ga yanzu a Europe, yanzu mu fara dai daga Europe. Kun gane, the major languages spoken in Europe: English, French, German, Spanish, Italian. Kun gane, Portuguese, they are the major language spoken in Europe. Yanzu a ce wai ka shigo Europe ko ma kana shirye-shiryen shigowa Europe, ya kamata dai duk wani country da kake so ka je ka san yaren nan. Mutane suna tunani maybe UK is very special. Me yasa mutanen Nigeria ko Africa an fi zuwa, mostly West Africans an fi zuwa UK, me yasa? Saboda Turanci. Kun gane, da akwai other things, other advantages in other country. Da akwai su ma suna da advantage. Schooling there is very cheap. Na yi wani interview, in kun kalla videos ɗina a shafi na, za ku ga dai na yi interview da wani babban yaya ɗin nan da yake karatu a France. Cikin interview ɗin nan, shi ta hanyar scholarship ya je, amma ya gaya min wai in za ka attending ɗin makarantar da suke Turanci, their tuition fee is very expensive. But makarantun da wai suna da ana musu bayani, ana koyar da su da French, Faransanci, in gaya muku, is very very cheap. Wasu ways you can get as low as €500 ana nan wai kuɗin tuition. Kuma based on my research da na yi a wasu videos da za ku gani da nake magana akan countries da are very cheap, that their education tuition is very cheap. Kun gane, yawanci su sai ka dai public schools ɗinsu ana nan ana yi da yaren nasu ko da German ne ana koyar da su. Za ka gani medicine is free, engineering is free, ko undergraduate ne kawai. Wasu za ka gani wasu policies ɗin nasu, all you need to do is just to pay like administrative fee ko social care, it depends on anything they call it. Kun gane, just kawai dai you just pay something at the end of the semester or yearly. Wasu sai ka gani £500, €500. So language is very important. Kai da kake Malta, kai da kake ina, kake France, ko kana nan a Italy, ka iya yaren nan, ko a China, you can learn with this, you can become a translator. Za ka iya yin translating ɗin document ko ma ka fara series, kana nan kana faɗakar da mutane akan yare ko kana koyar da mutane da yaren nan. Ka gane, ka yi maybe content, kana nan kana koyar da mutane German, Hausa to German. Ya kuka ji da videos ɗin nan? Ku biyo ni a next videos ɗina da zan yi magana akan how to become a translator, what are the specific tools that you need to become a translator, what are the framework ko social network you can join to become a translator, what are the things you can do to become a translator. Kun gane, da akwai applications daban-daban, da akwai courses da ya kamata dai ka yi, wasu are free, wasu they are not free. So you can make use of this language and you can even become an educational consultant. Kana nan a Germany, kuma an sani dai a Germany ana yin German, wasu suna Turanci, but majority ɗin makarantun nan da ake koyar da su a German is free. Kuma kai yanzu kana nan ka yi shekaru da yawa a wajen nan, in kai baka sani ba ko kana da yaran da sun riga sun sani, you can train them and monitor what they are doing, and they should come online and do all these things. They can become a translator for people, mutanen da za su shigo a koya, maybe suna so su yi karatu ko suna so su yi kasuwanci. Da akwai mutanen da wai su a China abubuwan da suke yi kenan. Mutanen su 'yan kasuwan da za su siya abubuwa daga maybe daga Kano ko Kaduna ko Jos ko Abuja A can China da akwai mutane suna da agent, su za su siyar musu. Kai da wai yanzu za ka yi tafiya ne ka je France ko ka je wani country, kai da wai translator ne, you can help people and become even a tour guide. Kun gane, tourist da wai za ka dinga taimakawa tourist su san abubuwa ɗin nan na France. Ana koyar da su. Za ka iya aiki ma a immigration office. Ka sani, you can be an immigration consultant, domin da akwai takardun nan da they need them. Ko yanzu za ka iya zama maybe asylum officer, do some other courses that you can tell people, okay, duk takardun da ya kamata ka yi kenan. Da akwai mutanen namu da wai, you know, our language, in ka iya native language is very sweet zuwa ma Hausa, zuwa ma me ake kiran shi da Turanci. Yanzu kana so ka yi min magana ko kana so dai ka yi magana da mutumin da wai ya iya Hausa sosai, ya iya German. Let's use German for example. Ya iya German sosai. Kuma kai yanzu ka iya Turanci, but you are very fluent and your local language is Hausa. Ka gane, you za ka fi iya explanation ɗin nan ya gane. Saboda a nan wajen na haɗu da yaran da wai su aikin nasu, na haɗu da yaran da wai aikin nasu su, okay, ranar nan ina makaranta, da nake makaranta na ga wani yaro yake ce wai na san nawa ya siya wannan, ya siya wannan. Na ce a'a, kana gaya min pounds, pounds, manyan pounds 200, 300 as a secondary school, ina kake samun kuɗi? Ya ce wai shi yana translating. Shi is from irin, I think, is it Kyrgyzstan? Ya ce mutanen da suke so su shigo nan, ya iya yaren nasu, yana musu translating, ya su documents da ya kamata su haɗa, they will write to him, shi zai musu wasu applications ɗin nan from English to their own language. Is it Kurdish? Kurdish, yeah, Kurdistan or Kurdish or something, shine su yaren da suke yi. To ya ce wai shi yana translating, kuma yana translating yana karɓan kuɗi. Ka gane, the number of pages and maybe if he's writing or something, applications ɗin nan zai musu ne daga Turanci zuwa yaren nan. So language is also another skill. Kun ga yanzu irin wannan abubuwan da mutanen namu ma kuma za ku iya yi. Ka iya, wasu sun kalli Indian films ɗin ma sun iya Bengali, sun iya Urdu ko me ake kira Punjabi, sun iya yaren nasu ɗin nan sosai. So what are you using it for? Yanzu za a iya ma fim ko 'yan fim ko 'yan me ko wasu da suke so dai su shigo Nigeria su zo su yi kasuwanci, sun ga content ɗinka, a'a, da India mutumin nan ke magana, they will be so impressed. Ya kuka ji da video ɗin nan? Ku biyo ni a next video ɗina da zan yi magana akan wani software za ka yi, how to become a translator. Assalamu alaikum mutane na.